Samfarin allurar COVID-19 da aka yi wa lakani da Scale 3.0 wata hubbasa ce da hukumar bunƙasa kiwon lafiya matakin farko ta ƙasa ta ƙaddamar kwanan nan a babban birnin tarayyar Abuja domin cike giɓin rigakafin cutar da aka samu a baya, tare da umartar jihohin ƙasar nan da su masu bi sahu. Gwamnan jihar Zamfara Alhaji Bello Muhammad ya dai jagoranci ƙaddamar da soma bada wannan rigakafi a babban ɗakin taro na fadar gwamnatin jihar da ke nan Gusau, inda aka soma da shi, abin da ke alamta ci gaba da rigakafin a dukkan yankunan ƙananan hukumi 14 na wannan jiha. Gwamnan ya ce duk da yake jihar nan na cikin jihohin da suka yi abin a zo a gani a ɓangaren yaƙi da cutar corona, kuma har yanzu babu rahoton kamuwa da cutar tsawon lokaci, akwai buƙatar ɗaukacin masu ruwa da tsaki da su ƙara tanke ɗamarar cike giɓin da aka samu a baya.
Haka yanzu gwamnati za ta sa kyauta ga sauran ƙananan hukumomi waɗanda za su zo na ɗaya, na biyu da na uku. Sannan su kuma waɗanda suka zo na ƙarshe, to gwamnati za ta ɗauka masu mataki kuma ta ji dalilin da ya sa suka kai na.
Kwamishinan lafiya na jihar Zamfara Alhaji Aliyu Abubakar Tsafe, wanda shi ma ya bi sahun gwamnan wajen karɓar wannan rigakafi, ya ce ƙananan hukumi uku ne daga cikin ƙananan hukumi 14 na jihar nan kawai suka samu kashi 50 daga cikin 100 da abin da ake buƙata ɓangaren waɗanda aka yi wa rigakafin cutar ta corona, tare da yin kira ga jama'a da su ba da haɗin kai, yana mai gargaɗin cewar har yanzu fa wannan cuta tana cikin al'umma.
Shugabannin ƙananan hukumomi, sarakuna, kowa ya zo ya ba da tashi gudunmawa domin ganin cewa an cimma wannan buƙata da ake da shi na akalla a samu kashi 70 zuwa 80 na al'ummar jihar Zamfara.
Sakataren zartar hukumar kula da lafiya matakin farko ta jihar Zamfara Dr. Sama'ila Tukur ya ce kashi 26 daga cikin 100 ne kawai na mutane fiye da miliyan 2.300 'yan shekaru 18 zuwa sama da aka shata yau rigakafin a dukkan faɗin jihar nan aka samu yi ma ita. Ya jaddada buƙatar ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin ma'aikatu da hukumin gwamnatin jihar da ke da alaƙa da wannan batu don cike wannan wagegen gibi. An dai baiwa tawagogin ma'aikatan kiwon lafiya kimanin 400 horo na musamman don tura su lungu da sako na jihar nan su gudanar da wannan rigakafi da masana suka jaddada cewar ba ta da lahani. Jamilu Ibrahim Gusau.